An fara gudanar da jarabawar tantance ɗaliban da za su amfana da shirin rama alkhairi da alkhairi na gidauniyar tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ta ɗauki nauyi, a wani ɓangare na tsare-tsaren shirarwan a ƙarƙashin tallafin biliyan 1 da tsohon gwamnan ya bayar ga hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto. Jarabawar da ta gudana a ɗakin taro na hukumar yaɗa addinin Musulunci wato IET a jihar Sokoto. Da yake jawabi ga manema labarai, Malam Kabir Shehu Binji ya bayyana tallafin a matsayin ɗaya daga cikin shirarwan da gidauniyar Attahiru Bafarawa Foundation ta fitar. Ya ce ɗalibai 70 ne aka fara zaɓe a ƙananan hukumomi daban-daban a faɗin jihar Sokoto. Ɗaliban sun haɗa da ƙananan hukumomin mulkin Raɓa, Wamakko, Sokoto ta Arewa, Sokoto ta Kudu, Bodinga, Tureta da kuma Dange Shuni. Ƙananan hukumomi 23 za su amfana da wannan tallafin, sai dai an fara da waɗannan ƙananan hukumomin. Aƙalla wurare biyar ne za a gudanar da jarabawar tantance ɗaliban a faɗin jihar Sokoto, sai dai ya bayyana cewar sun fara da nan jihar Sokoto. Yanzu haka jarabawar tantance ɗaliban za ta ci gaba daga sauran yankunan da ake gudanar da jarabawar. Wasu daga cikin 'yan kwamitin da suka gudanar da ayyukan zaƙulo ɗaliban daga ƙananan hukumomi 23 sun bayyana wa manema labarai cewar sun yi amfani ta hanyar uwayen ƙasa, hakimai da dagatai domin ganin an samu waɗanda suka kasance 'yan asalin yankin. Su ma dai waɗanda suka amfana da shirin a ƙananan hukumomi daban-daban da ke faɗin jihar Sokoto sun bayyana jin daɗi da kuma godiya da wannan shirin, inda suka yi addu'o'i na fatan alkhairi ga wanda ya ɗauki nauyin. Ƙarshen rahoton kenan, Nuhu Abubakar Dambuwa, labarun Amhar TV.